Yes, a ɗauki duk abin da ake faɗi, amma ba abin da zai zama gama gari za su ji ba, kar ya zama masu fitina. Idan aka gama tattaunawa da riƙaba na gwamnati, sai a ɗauki matsaya. To tunda ba ka da hujja akan wannan, kar mu ƙara jin kayi wannan magana. Misali, sai ya zama matsayin hukuma ne wannan, ba za a ƙara magana kan wannan abin da ya faɗa ba, daga shi ba za a ƙara ji ba, domin ya rasa hujjan da zai kare kansa akan wannan. Sai gwamnati ce doka. Zai ya ce ai ba doka, akwai 'yancin magana, akwai kaza, akwai kaza. Abin da nake son mu fahimta shine, abin da nake so mu fahimta shi maganan 'yancin magana da doka da menene, in gwamnati tana son ce abu tana yi. Mun ga yadda gwamnati take samar da doka a cikin awa 24, ko ba haka bane? Mun ga yadda ake samar da doka, a aiwatar da shi, a zartar da shi, gwamna ya sa masa hannu, saboda gwamnati tana da interest. To wannan ma gwamnati za ta iya samun interest in lamarin addinin al'umma ya dame ta. A yi doka, ok, idan a mutum ya zo da irin wannan, duk wanda ya da'awan malanta, kuma an yi wannan 1978 79 da Sheikh Abubakar Gumi da sauran malamai, ko an zauna zamanin sojoji ma an zauna an yi abubuwa, kuma an ɗauki matsaya. Duk da yake ba doka aka mai da shi ba, amma an ɗauki matsaya. Zai ka ce to ai ba a bi matsayin ba, wannan kuma magana ce ta wani lokaci. Dan ba haƙƙina ne ko haƙƙinka tirsasa bin matsaya ba, wannan ba da alaƙa da malami, haƙƙin gwamnati ne. Gwamnati ce in tana so kuma tana son ta yi abin da ya kamata, za ta tabbatar an bi wannan abin da ta aka yarjejeniya a kai. Haka kowace matsala in ta taso a riƙa binta ta wannan hanya. Don haka ina goyon bayan a tattauna da kowane malami. Yanzu wanda suka fito suna fitinan al'umma da sunan Alƙur'ani da kin hadisi, ba laifi a zauna da su, da irinsu wanda suka dace da su. Ba wai dole ana nufin sai sun zauna da manyan malamai ko kaza, kuma ba zama ne da za a yi a bainal mala'i, zama ne da za a yi a tsare. Idan aka yi wannan aka sami matsaya, to sai ya zama wannan matsaya ne, ana da record na duk abin da aka yi, ana da record kila video da audio a rubuce ga duk yanda aka yi abin. To sai a tabbatar da wannan matsaya ne. Malam wane, an hana ka in za ka yi wa'azi banda wannan matsalar, banda taɓa wannan abin, an hana ka a hukumance. Ina fatan mun fahimta. Ni ina ganin wannan shine halli. To a matsala ta yanda aka yi zaman tattaunawa da shi, akwai khuruqat, abin da aka fitar da shi jama'a so gani, akwai khuruqat. Sannan irin matakin da aka ɗauka bayan nan aka yanke mashi hukuncin kisa akan yayi zagi ga janabin manzan Allah. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine ni nake da saɓani a ciki. Zagi ne ba shakka ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ga magabata, ba shakka maganganu ne kazamai ƙwarai da gaske, babu kokonto cikin wannan. To amma kila me ya kamata a yi a wannan yanayin, ya za a wato yi mu'amala da wannan waƙi'in ko wannan zahirar, to shine kila muke da saɓani da mutane da yawa a ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu. To kuma kamar yadda na ce, lallai wannan misalin da aka kawo din, lallai da gaske ba ilzam din bane, tuhuma ce karara mummuna ga wanda suka yi riwaya. Ba wai yana ƙoƙarin ya ce abin da suka ruwaita kenan, wal iyadu billahi, kuma ba abin da suka ruwaita din ba kenan. Duk da wani ma har wannan din zai iya ɗaukan shi a babin ilzami, amma dai baya daga cikin babin ilzam wannan.
Kuma mun je aikin hajji, mun je umra da shi, duka na ga abubuwa da Allah ya masa na kyaututtuka. Ba wa'annan abubuwan ne suka ɗaga shi ba, wannan abin da Prof ya karatu a kai lokaci. To sai ɗayan wata sirri da Allah ya mallaka masa kimanta na sama da shi. Wata rana muna magana da shi sai ya ce ya so da a ce mahaifinsu ya buɗaɗa karantarwansa, ya yi ayyuka. Kullum na faɗa wannan magana. Sai na ce shi mahaifinku bai wani ayyuka ba? Ce bai ayyuka da yawa. Na ce to ya yi ayyukan da ya fi na kowa don ya yi ka. To wa'innan abubuwa su ne asrar na lokaci ɗin da ake faɗa ɗin. To Imamu, Allah ya bada sa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba manya-manyan malamanmu, Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya ya kara masa yarda, wanda yayanmu malaminmu a Sheikh Ahmad Tijjani Ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi ya wakilce shi a wannan taro, wanda shine uban ruhi na wannan taro, ba ma iya na wannan taro ba, uban ruhi namu a koda yaushe. Allah ya kara ma shehi lafiya da yarda. Tare da Maulana Sheikh Balaraba Isa, babanmu kuma malaminmu kuma jagoranmu shi ma, tare da babban malamina wanda na samu kulawa daga gurinsa sosai, a Profesa Khalifa Maulana Dr. Muhammad Safi Ibn Maulana Sheikh Abdulkadir Jaho, wanda a shekaran da na hadu da Prof gaskiya a wannan shekaran na daɗa samun ƙwarin gwiwa saboda yadda yake wato saka mana ƙaimi a zuciyarmu da kuma karsashi da kuma sanyin aiki mai kyau, domin shi ne mushrif ɗina a NCE. To amma gaskiya abin da muka samu ba abu ne ma na level ɗin NCE ba, abu ne wanda ko gida aka je zai baka lokacinsa ya saurare ka, idan a class ne zai kuma musamman idan ya ga kana da ƙwazo, kana da son karatu. Allah ya kara ma khalifa lafiya, tare da kuma yayana babban malaminmu Imam Dr. Mujtaba Ibn Maulana Sheikh Abdulkadir, yana da wani sunan da ni kaɗai nake faɗa masa, Mufti. Allah ya kara mishi lafiya, tare da kuma babban hakimin Miri, uba a gare mu kuma babban malaminmu, da kuma wakilin sarkin sharifai, da kuma na'ibi a wannan masallaci mai albarka Sheikh Hadi, da kuma ɗan uwanmu Sheikh Ahmad Ibn Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, da sauran manya-manyan malamai. Kusan dukkanin yan uwana ɗaliban ilimi ne. Malaman namu su ne muka saka su a gaba, muke duban su, muke saurara daga gurinsu. A taƙaice wannan faifa da Maulana Prof ya gabatar faifa ne da ta tattaro abubuwa da yawa. Sharhinta da talhisinta abu ne wanda shi kansa zai ɗauki lokaci, ballantana ma gabatar da faifan. Saboda haka ainihin lokacin da ya kamata Maulana Prof ya samu wajen gabatar da faifan, gaskiya lokacin ya kuntata ƙwarai da gaske, saboda faifa ne da yake bukatan tahlil, ba mutaba'a kawai yake buƙata ba. To kusan abubuwa ne da Prof ya tattare su ne a dudunkule. To amma kusan unwanin faifan da ya buɗe faifan da shi aya ne na Alkur'ani, wanda kamar shi ne gayan amfani da lokaci da kuma wato kyautata amfani da lokaci din, shine wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Ka yi haƙuri ka amfana da lokacinka, ka yi haƙuri da rayuwanka tare da wanda suke ambatan Allah safe da yamma. Wannan shine gayan amfani da lokaci din gaba ɗaya, mutum ya samu kansa cikin suhbatu salihin, abokantaka da salihai mutanen kirki. Kuma abin da zai sa mutum ya kyautata amfana da lokaci duka ƙarƙashin wannan ayan, a rayuwan zuciya ne. Idan zuciyar mutum yana rayuwa yana cikin wa'ayi da ya ƙaza, to lallai zai gane asarar rayuwansa in dai bai amfana da lokacinsa bisa abin da zai dawwama akan abin da zai kare ba. To shi kuma rayuwan zuciya abu guda uku su suke raye zuciya. Na farko ambaton Allah, na biyu abokantaka da mutanen kirki, na uku gudun duniya. Wannan su suke raye zuciya. Akasinsu kuma su suke kashe zuciya, nisanta ga barin zikirin Allah. Duk wanda ya nisanci zikirin Allah to dole zai same shi cikin garari da damuwa da bakin ciki da bacin rai da ta'aqqudat na al'amura. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma.
Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. To dole in mutum ya bar zikiri, zuciya zai mutu. Dole in mutum ya yi ikibali ma duniya, zuciya zai mutu, zuciya sai ya kekashe. Dole kuma mutum in yana abokantaka da ashrar, mutanen banza, zuciyansa ya kekashe, ya lalace. Ko da a ce ma Ibnu Ata'illahi Sakandari yana faɗin wani hikima, yana cewa abokantakanka da mutanen banza yana daga cikin illansa, ko ba su nuna koya maka munanan halayensu ba, to da suna jiyar da kai cewa kai mutumin kirki ne, saboda su ashrar ne, kai kuma kayi abokantaka da su, ko baka zama ashrar ba, sai kana jin to ai kana da wani falala tun da kai ba irin su ba ne. To kaga wannan ma halaka ne. To har yanzu a ƙarƙashin duka wannan, Prof ya mana ishara zuwa ga, wato ya mana ishara zuwa ga wannan ayan na wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, ko wannan sura ma gabaki ɗaya, wanda wannan suran in musulmi mu'mini ya yi tadabburin abin da wannan suran take ɗauke da shi, to ta kai matamantar da shi duniya da komai da yake cikin duniya. Saboda asaran da mutum yake ciki na lokacinsa, asaran da mutum yake ciki na lafiyansa, asaran da mutum yake ciki na abin da yake fuskanta a gaba, da kuma kasuwancin da mutum yake yi, kasuwancin da ba riba. Wani kasuwanci ne kasuwancin da ba riba sai asara? Shine ka ɗauki lafiyanka da lokacinka da tunaninka dukka ka bayar min ajilin duniya, min ajili iktisabil ma'isha. Sai kuma daga ƙarshe bayan ka ba marayuwanka, ka ba da kanka duka marayuwa da duniya, to sai kuma ka ga abin da duniya za ta awwada maka, abin da duniya za ta baka a maimakon abin da kai ka bata, sai ka ga tafihun jiddan, kaskancin shi ya kai, lalacewan shi ya kai, kaskancin shi ya kai, ba zai iya baka lafiyanka na awa ɗaya ko na minti ɗaya da ka rasa ba. Duk ran da baka da lafiya sai ka ga da lafiyanka da lokacinka da dukkan ɗaya da ka rasa ba. Duk ran da baka da lafiya sai ka ga da lafiyanka da lokacinka da dukka bayar ma duniya, ashe duniya ba za ta iya baka ko da lafiya ba, ballantana ta kara maka rayuwa, ballantana ta kara maka sa'ada. Shi yasa Maulana Rasulullahi wa huwa sadiqul masduq yana faɗi, yana ce ni'matani, Prof ya kawo cikin wannan faifan, ni'matani magbunun fihi ma kasirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Ni'ima guda biyu mutane da yawa wato ma an musu mamunga ake cewa kowane Hausa ne kamunga, wato safkan da suka yi cikin wannan kasuwancin an musu kamunga a ciki, shine lafiya da faraga. Lafiyanka da kake da shi da faraga. Faraga shine hadir ɗinka, yanzunka, daman da kake da shi yanzu shine faraganka. Ɗan anjima ba naka ba ne, baka san zai zo ko ba zai zo ba. Wanda ya shige ba naka ba ne, saboda ya riga ya tafi, ba zai dawo ba. La tushghilil bala bimadi zaman wala bi ati al-aish qabla al-awan, wagnan min al-hadir lazzatihi falaysa fi tab'i al-layali aman. Zamanin da ya shige ba zai dawo ba, abin da yake gaba ba san zai zo ko ba zai zo ba. Yanzu alhadir shine fursan da Allah Ubangiji ya baka, shine faraga. To dan adam yayi asaran wannan faragan, yayi asaran wannan lafiyan saboda neman wani abu na duniya, imma kuɗi, imma mulki, imma ɗaukaka, imma wani shura, kai har ilimi ma. Shi kansa ilimi in dai gayansa shine ka tara shi ka ɗaukaka da ilimin, ya zama hayaniya. Ilimi shine gayansa shine ya warrasar maka da tsoron Allah, ya warrasar maka da kyakkyawan alaka da Ubangiji, al-ikbalu ala Allah, da kuma gane hakikanin duniya da kuma sanin yadda zaka rayu a cikin duniya. Shi yasa wanda suka yi ilimi, ko da Turawa waɗanda suka yi ilimi mai zurfi wanda ba musulmai ba, za ka ga rayuwansu a duniya wani irin rayuwa ne wanda ba su da maraba da irin rayuwan sufaye. Sai dai kawai su sun kalli duniya ne, wato ba su kalli wanda ya halicci duniya ba. Irin abin da Ibn Ata'illahi Sakandari ya ce, la tarhal min al-kauni ila al-kauni ko min al-akwani, la tarhal min kaunin ila kaunin ka himarin raha Bal irhal min al-kauni ila mukawwin al-akwan wa anna ila rabbika al-muntaha. To su sun kalli duniya, sai suka kure kallon duniyansu, suka kare cikin tunani da tafakkuri. To wannan tunaninsu da tafakkurinsu kuma ya zamanto ya takaitacce ne, ba zai iya sada su da Allah ba. Sai suka zamanto falasifa, suka zamanto hukama. Su kuma sufaye da suka yi tunani, sai suka ƙetare tunani daga tafakkur, sai suka samu attazakkur. Attazakkur shine idrakin zuciya. Zuciya kuma shi bai da iyaka wajen riskansa ga Ubangiji, har sai ma an iya samun abubuwan da sufaye suke ce masa mushahada da fana'i da sauransu gaba ɗaya. Prof ya yi magana akan muna bayar da, wato muna ba da rayuwanmu domin neman duniya, amma muna takaitawa wajen abin da Allah ya nema a gurinmu. Allah ya nemi mu bauta ma Allah, Allah kuma ya ce ya lamunce mana arzikinmu zai bamu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ya riga ya lamunce arziki, ya ce zai baka, ya kuma ce ka bauta masa, kai kuma sai ka takaita wajen bautarsa, sai ka kama neman abin da an ce an maka damanansa. Kaga wannan ya zamanto bucewan hasken zuciya. Irin dai hikimar da Ibnu Ata yake cewa ijtihaduka fi ma dumina laka wa taqsiruka fi ma tuliba minka dalilun alan dimasil basirati minka. Dagewanka wajen neman abin da aka maka damanansa da takaituwanka wajen neman wajen abin da aka nemi ka yi, wannan yana nuni zuwa ga bucewan idon zuciyanka, hasken zuciyanka. Lokaci yayi? To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wannan faifa ne wanda gaskiya ina ba da shawara, tun da duka mafi yawan mu ɗaliban ilimi ne a nan, mu yi ƙoƙari mu yi dirasan wannan faifan da kyau da kyau, saboda mu kyautata amfani da lokacinmu da damanmu. Kuma kamar yadda Maulana Prof ga Maulana Sheikh Ahmad Tijjani Ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wato su suka rayu da shehi, suka ga irin abin da shehi, gwagwarmayan da shehi ya yi. Allah idan ya ga ka fuskance shi da gaske, to yakan saka albarka a cikin lokacinka. Ko shekara 200 ko shekara 1000 aka baka, dai zaman to haba ne kawai, ƙura ne. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Amma in Allah ya sa albarka a lokacinka, ko shekara 30 kai ka koma zuwa ga Allah, za ka ga Allah sai ya warrasar da wani abun da ka bari a duniya. Saboda Allah ya yi alkawarin yana gadar da ƙasansa wa masu tsoron Allah. Saboda haka ina ga idan muka bai da komanmu ma Allah, to shi kuma Allah zai ce komai ya zama namu. Allah Ubangiji ya karɓa mana, kuma Allah Ubangiji ya samu amfana da lokutan mu. Allah ya sa kar mu yi asara. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله.